Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu ta yau tana bayani akan abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wani mutum wa'azi akan abubuwan da za su amfani mutum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya da mu ci amfanin abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. A wannan wa'azi na hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, wanda Alhakim ya fitar a Mustadrak da kuma Imamul Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ma'ana ka amfana da abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Ma'ana kamar wayannan abubuwa guda biyar ɗin kishiyoyin juna ne, haka kuma suke faruwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shababaka qabla haramik, ma'ana ƙuruciyarka da samartakanka ka amfana da shi kafin wato tsufanka ya zo. To duk wani wanda ka ga cewan yana da ƙuruciya, yana da ƙwanji a jiki, yana da ƙarfi, yana ji da wannan lafiya da waye, don shi yana matashi, to in ya kalli tsoho to sai ya sani cewan shi ma tsohon nan da haka yake, da shi ma matashi ne, yana da wannan ƙarfin da mutum yake ji da shi, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, da nishaɗi da yake jikinsa. To amma yau wanda ya tsufa kullum sai ya haɗa da ƙwaya, yana turawa da ƙyar abubuwa. To mutum in ya yi amfani da ƙuruciyarsa ba zai yi nadama ba a lokacin da ya tsufa. Saboda idan mutum ya saba yin aikin alkhairi, ya saba wato abin da Allah Maɗaukakin sarki yake yadda da shi, ya saba yi ma Allah ɗa'a a yana matashi, idan tsufa ya zo masa sai bai iya yin abin da ya saba ɗin ba saboda tsufar ne uzuri, to shikenan za a riƙa rubuta masa lada kamar yayi. Misalin da na bayar shine in mutum ya saba yin azumi Litini da Alhamis yana matashi, to sai tsufa ya same shi, to saboda tsufan sai ya zamanto ba zai iya yin azumi Litini da Alhamis ba. Kowane Litini da Alhamis za a rubuta masa lada kamar yayi wannan azumin, saboda uzuri ne ya hana shi yi, ba wai don shi ne baya sun yi ba. To manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sihhataka qabla maradik, haka kuma lafiyanka kafin rashin lafiya. Wato wani lokaci idan mutum yana ji da lafiya sai kaga abubuwan da yake yi, maimakon ya yi amfani da lafiyan ya aikata ko ya yi abin da zai amfane shi a nan duniyansa da lahiransa, to sai ka gan shi yana yin abin da ba zai bayi da wani amfani a nan duniyan nasa, kuma bayi da amfani a lahira, bal ma sai dai abin da zai jawo masa fushin Allah. To amma idan ya yi amfani da lafiyansa cikakke, a lokacin da ya zo ya rasa lafiyan, to ba zai yi nadama ba, saboda a lokacin da yake da lafiyan ya yi wa Allah biyayya, ya yi masa ɗa'a, to sai ya nemi ladansa kuma a wajen Allah a lokacin da bayi da lafiya. To kaga wayannan suna da alaƙa da juna. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara na ukun, ya ce ghinaka qabla faqrik, ma'ana wadatanka kafin ka talauci. Wani in ana faɗa sai ya ga kaman shi yana da wayo ko yana da ilimi ko yana da ƙarfin da hakan ba zai faru da shi ba. Kuma sai ya riƙa ganin kaman waɗanda da suka yi kuɗi suka talauce yanzu ko ba su da wayo ne, ko ba su da ƙarfi, ko ba su da ilimi, ko waɗanda suke da ma'ana wato suka samu wadata ɗin, sai su ga su suna da hanyoyin da za su hana talaucewan, amma sun manta cewan dama sun tashi ba su da shi, Allah ya ba su.
Sannan kuma a lokaci guda kuma Allah ya ga dama sai ya karɓe. So gwargwadon yadda mutum yake da wadata, gwargwadon yadda zai yi amfani da shi ta yanda wato in ya zo ya talauce ɗin ma ba zai yi nadama ba. Abubuwa da dama yanzu misali ana fita da'awa musuluntar da maguzawa, za a je ana buƙatan motoci, ana buƙatan mai, ana buƙatan kayan abinci, ana buƙatan kuɗi, ana buƙatan kayan sawa, ana buƙatan duk abin da ake buƙata. Za a je kuma in wani abu ya taso za a gina musu makaranta, za a gina musu masallaci, za a ɗauki nauyin malamai waɗanda za su riƙa koyar da su. Duk wannan da kuɗi ake yi. Wani ya zo bayi da lafiya yana neman kuɗin jinya, idan ba a yi ba kaza zai iya faruwa, ko zai iya mutuwa, ko matarsa ko ‘ya'yansa ko iyayensa suna asibiti suna neman taimako. Kaga ko waɗanda za su iya yi amma ba za su yi ba, sai sun zo su ma sun talauce sun shiga wannan yanayin kuma sai ka ga cewan sun zo suna nadama, ina ma da lokacin da nake da shi da wane ya zo ya nemi taimako da ake neman taimako akan kaza da na yi.
Lokacin dama ta amfani ba.
Lokacin nadaman ba za ta yi amfani ba. Ai shi yasa ake faɗan yanzu don mutum ya yi aiki da shi, kada ya zo nadaman da ba za ta amfane shi ba. To wa faragak, faraga shine lokaci, mutum ya samu wadatar lokaci qabla shughulik, kafin mutum ya shagala da abubuwa, ya kai shekarun da damuwan wani ma ya zama nashi, damuwan wancan ya zama nashi, yana ji yana gani ba yanda zai, dole sai ya shiga ciki. To kaga idan aka kai wannan matsayin, alhali a lokacin da yake da faraga bai yi amfani da wannan lokacin ba, yanzu kuma ya zo yana so ya yi bayi da lokaci. Misali, mutumin da yake son ya san Allah, ya koyi ilimi, ya yi waye, yana da lokaci yanzu bai yi ba, ya shagala daga bacci sai kalle-kalle, sai bin inuwa, sai yin game, sai kaza sai kaza. Yanzu kuma ya zo shekarunsa sun ja, abubuwa sun zo sun masa yawa, ya dawo yana so ya koyi ilimi na addini, ya san Allah, abu ya gagara saboda yanzu yana ganin bayi da lokaci. To kaga idan mutum ya yi amfani da lokacinsa a lokacin da ya dace, to in aka wuce wannan lokacin wasu abubuwa na shagulgula suka shigo masa, to ba zai yi nadama ba, saboda abin da ya riga ya iya a baya yanzu ba sai ya dawo ya sake koyansa ba, sai ya yi ci gaba da aiki da abin da ya sani. Musamman abin da ya shafi matasa, kamar yadda Abul Atahiya yake cewa inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lil mar'i ayyu mafsada. Da farag, yalwan lokaci, gashi matashi, gashi da dukiya, to wannan ba wanda Allah ya shiryar ba, barna takan auku sosai. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal farag. Ni'imomi guda biyu waɗanda mutane da yawa ba sa ma ankara ma cewan ai wannan ni'ima ce da Allah ya musu, har sai in sun rasa su. In sun rasa lafiya, sun rasa lokacin, kuma sai su zo suna nadaman da ba zai amfane su ba. Magana na ƙarshe, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hayataka qabla mautik, rayuwanka kafin mutuwarka. To a rayuwan nan me mutum ya yi, abinda zai yarda da Allah ko abinda zai fusatar da Allah, abinda zai sa Allah ya fushi da mutum yake yi, ko kuma abinda wato Allah zai yadda da mutum yake yi. To shi kuma rayuwa kafin mutuwa ɗin nan, ai Allah maɗaukakin sarki ma ya halicci mutum ne kacokan ɗin domin in ya mutu ya samu rabo a can. Ma'ana an halicci mutum don su bauta ma Allah. Idan mutum ya bauta ma Allah, to in ya mutu sai Allah ya masa sakayya shi kuma da gidan aljanna. To da yake rayen ya samu waɗannan damammaki guda biyar da muka ƙirga ɗin nan, Duka ya yi amfani da waɗannan damammakin wajen neman yardan Allah, wajen Allah Madaukakin Sarki ya yarda da shi, ko ya yi amfani da waɗannan damammakin wajen sa Allah ya fushi da shi. To wannan shine a taƙaice abin da hudubar mu take kunshe, kuma mun ja hankalin mutane su dawo su lura da waɗannan abubuwa guda biyar domin su ci ribar rayuwarsu ta duniya da kuma lahira gabaki ɗaya. Wannan shine a taƙaice.
To akan kallon da kai maganar matasa da yadda girma ke.
Na'am.
Wannan yana cewa kenan ka ga dattijon banza dama yaron banza ne, haka kuma ka ga mutumin kirki dama yaron kirki ne.
To ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Mutumin da ya tashi dama ya saba da irin waɗannan abubuwa, to sai dai shiryan Allah. Ba lallai ne mutum ya zamanto yana yi kuma sai a wannan, wato kowane mutum yana tafiya akan irin wannan. To amma duk wanda ka gani yana kan hanya na gari, to abin da ya kamata ka yi shine ka taimaka ka yi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya dore, domin shiryan nan a hannun Allah yake. Shi ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hudubar mu ma muka kawo hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake roƙo, Allahumma aslih li dinan alladhi huwa ismatu amri. Kaga yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya inganta masa addininsa, wanda wannan addinin shine komai ɗin mutum. Domin idan mutum ya rasa dukkan duniya ya samu addininsa ya tsaya, zai samu lahira, to ai ya samu komai. In mutum kuma ya rasa wato lahirarsa, duk abin da aka bashi a duniyan nan ai wato ya yi asara. Kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya inganta masa duniyarsa domin a cikin rayuwarsa take. Ya nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya inganta masa lahirarsa domin nan ne makomansa. Kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wato rayuwarsa, ya ƙara rayuwarsa idan akwai alkhairi a ciki, sannan kuma ya sa mutuwa ta zama hutu idan ci gaba da rayuwarsa akwai sharri a ciki. Wannan addu'o'i ne da ya kamata mutane su riƙa yi. Kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yayi tsawon rayuwa kuma rayuwarsa ta yi kyau, wato ayyukansa suka yi kyau. To idan muka ga mutumin da ya zamanto tsoho ne amma ba mutumin kirki ba ne, to sai mu yi masa nasiha ko mu masa addu'a Allah ya shirye shi. Wannan shine abin da zan faɗa akan wannan.
Allah ya saka.
Amin, amin.